Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo bai halarci zaman majalisar zantarwa da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi kira a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja ba. Shugaba Tinubu ya saka hannu kan karin albashi kashi 300 ga manyan alkalai. Tsohon hadimin Malam Nasir El-Rufa'i ya shiga tarkon hukumar yaƙi da cin hanci na ICPC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya saka hannu kan dokar kare albashin alkalai. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan dokar kare albashin alkalai na ninki uku. Mashawarcin shugaban kasa kan harkokin majalisa Bashir Lado bayyana cewa a ranar Talata shugaban ƙasar ya sanya hannu kan dokar karin albashi da kashi 300. A watan Jun ne majalisar dokoki ta kasa ta amince da kudirin dokar karin albashin alkalai kashi 300 wadda shugaban kasa ya aike mata. Sanata Lado ya bayyana rattaba hannu kan kudirin da shugaban ƙasar ya yi a matsayin wani gagarumin nasara da kuma ke nuni jajircewar wajen kyautata rayuwar ma'aikatan Najeriya. Lado ya kuma buƙaci alkalan ƙasar da su kara himma wajen ganin an tabbatar da adalci da kuma gaggawa. Tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo bai halarci zaman majalisar zantarwa da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kira a fadar shugaban kasa da ke Abuja ba. Cikin wadda suka halarci taron akwai tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari da Goodluck Ebele Jonathan. Sauran tsoffin shugabannin ƙasar sun hada da Yakubu Gowon da Abdulsalam Abubakar. An gudanar da taron majalisar dokokin ƙasar ne domin baiwa shugaban kasa shawara kan manufofin siyasa da sauran batutuwa da shugaban kasa mai ci zai iya sanyawa a gaba. Membobin majalisar sun hada da shugaban kasa, mataimakin shugaban kasa, tsoffin shugabannin kasa da shugaban majalisar dattawa da sakataren gwamnatin tarayya, gwamnonin jihohi, shugaban majalisar wakilai da kuma babban lauyan tarayya. Taron da aka yi, wadda shine na farko da gwamnati mai ci ta hada, na zuwa ne kwanaki bayan da 'yan Najeriya suka fansama akan titi domin nuna adawa da halin kunci da tsadar rayuwa da ake fama da shi. Sai dai majalisar magabatan ta kasa ta Najeriya ta jaddada amincewarta ga salon shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu 'yan kwanaki kaɗan bayan zanga-zangan kin jinin gwamnati da aka yi a faɗin ƙasar. Hakan nan majalisar ta nuna rashin amincewa ga duk wani yunkuri na sauya gwamnati ba ta hanyar zaɓe ba a zaman da ta yi a yammacin ranar Talata. A cewar ministan Dele Alake, gabanin amincewar majalisar ta saurari bahasi daga ministoci da wasu shugabannin ƙananan hukumomi kan halin da ƙasar ke ciki a ɓangaren tsaro da tattalin arziki da aikin gona da sauransu. Gaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya Abdulrahman Abdulrazak na jihar Kwara ya ce sau biyu suna kada kuri'ar amincewa da shugabancin Tinubu a taron. Ina mai farin cikin shaida muku cewa mu ma gwamnoni kamar majalisar magabata mun kada kuri'an jajjata amincewa da salon mulkin shugaban kasa, in ji shi. Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya na jihar Gombe na cikin gwamnoni da suka halarci zaman, ya faɗa wa wakilin BBC Haruna Dangaza muhimman abubuwa da suka tattauna. Gwamnan ya ce majalisar ta tattauna kan matsalan da suka shafi tsaro a faɗin ƙasar. Malam Nuhu Ribadu, mai bawa shugaban kasa shawara kan tsaro, ya ba mu cikakken bayani kan halin da ake ciki da kuma matakin da ake ɗaukawa a yanzu, in ji gwamnan. Ministoci sun gabatar da bayanai da suka shafi tattalin arziki. Ministan kuɗi ya kawo bayanai kan yanayin tattalin arziki. Hakan nan shi ma ministan noma ya yi bayani kan halin da ake ciki game da tsadan farashin kayan abinci a ƙasar, inda aka faɗa yanayi kamar na yunwa. Da aka tambaye shi ko akwai wasu kudurori takamaimai da suka cimma bayan jin waɗannan bayanai, sai ya ba da amsa da cewa ba kuduri ba ne kawai, sun ba mu bayanai ne da kowa zai je ya duba, sannan kuma gwamnati ta ɗauki mataki a gwamnatance. Bayan kammala taron majalisar, shugaba Tinubu ya sake keɓewa da gwamnonin jihar inda suka sake yin wata ganawa abubuwa da suka shafi dangantakar gwamnoni da gwamnatin tarayya, musamman saboda matsalar da aka samu yayin wannan zanga-zanga da kuma buƙatar mu haɗa kai, a cewar gwamna Inuwa Yahaya. Ma'ana ya kasance gwamnatocin jiha da na tarayya suna tafiya kan babi ɗaya ba tare da an samu bambance-bambance ba, saboda bambancin zai iya kawo mana damuwa.
Tsohon hadimin Malam Nasir El-Rufa'i ya shiga tarkon hukumar yaƙi da cin hanci ta ICPC, wadda ake zargi Mr. Jimmy Lawal ya samu gayyatar hukumar ICPC domin amsa tambayoyi kan zargin badakalar naira biliyan 11. Hukumar ta gayyaci Lawal ne saboda zargin almundahana da kwangiyar jirgin ƙasa cikin gari, kamar yadda The Nation ta tattaro. Ana zargin babu wani yarjejeniya na kwangila kan aikin da aka gudanar, amma an biya kuɗin baki ɗaya. An gayyaci Lawal ne a ranar Litinin 12 ga watan Agusta 2024, amma ya ƙi halartar zaman, bai tura wani wakili ba, kamar yadda Pulse ta rawaito. ICPC ta buƙaci hukumar DSS da hukumar shige da fice domin su sanya ido kan wadda ake zargi a filayen jirgin sama da sauran iyakokin. Har ila yau, hukumar ta zargi Lawal da karɓar basuka na gida da ƙetare ba tare da bin ka'idodi ba. Wata majiya daga hukumar ICPC ta ce ta samu korafe-korafe kan gwamnatin Nasir El Rufa'i da ta shuɗe. Majiyar ta ICPC ta yi duba zuwa ga korafe-korafen, inda ta ce ya zama dole ta yi kwakwaran bincike mai zurfi kan abin da suka samu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe, sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.